Love? Love?
Yes.
Na fa shirya, ka zo mu tafi, kai kaɗai nake jira.
Ah, tun da kin gama kintsawa ya kamata mu yi tafi ko?
Na gama kimtsawa.
Ina fatan kin rubuta duk abin da ake buƙata a wannan siyan da za mu yi.
Haba. Dan za mu je siyayyan kayan jariri shine ko sai mun rubuta?
Ah, ai ni so nake ki rubuta saboda su iyayen yaron nan su ɗauka cewa kamar mu muka haife su.
Kada ka damu, ba za mu manta koma da me ba ne. Kai dai kawai yanzu mu tafi.
To ya yanayi na yi kyau ko in sauya kayan nan?
Gaskiya love, ka yi kyau sosai, kamar mu zauna kawai a gida mu yi tashin soyayyar mu. Ka san fa kishin ka nake, ban so a ƙwace min kai. Ka kai kyau sosai, wallahi sai a ƙwace ka.
To badda abinki, ai ni naki ne kuma nakin ma ke kaɗai.
Allah ya sa.
To mu je.
To shi kenan.
To ta ina za a bi ne, nan ko can?
Nan ɗin dai.
To shi kenan.
Allah dai ya kawo. Sannu da kallo.
Ba kallo nike ba.
Haba Haris, abun naka ma ko kara babu a gaban ido na, ai wannan cin fuska ne.
Me zan kalla a wannan fuskar? Ai suturar da ta sa shi nake kallo, me zan kalla da Allah da me baki fita ba.
Amma ma ka rena min hankali. Me kake nufi? Ka ɗauka ni shashasha ce? Wani irin kallo fa kake mata? Kallon ma wanda ma addini ya haramta. Wallahi ka daina, babu kyau. Kallo fa kake ka sake baki gaba ɗaya.
Ni zan iya rantse miki ma ni fa ba ita nake kallo ba. Kayan ne zai miki kyau cikin da kike hasken nan kika sa kayan nan. Haba. Ai ba a magana. Ba wannan ba, mu shiga ciki.
A ina? Ka sake ganin wata ce ka tambaye ta adireshin inda ta siya nata? Ai wallahi ba dai nan ba, sai dai wani supermarket ɗin.
Wata miya sai a maƙota.
A'a. Love?
Na?
Ya na ganka da singileti, baccin rana za ka yi na weekend ko?
Eh wallahi zafi ne ya ishe ni. Shine na dan zauna. Kuma kin ga yau weekend zama normally ina gida.
To a sha bacci lafiya. Ni bari na koma ciki na ci gaba da aiki.
A'a, amarya amarya.
Angon amarya.
Tab. Ikon Allah.
Saboda zan yi tafiya, jakan ma ba za ki goge ba.
Dama fa ni ina son mu ɗan yi wata muhimmiyar magana akan zaman mu.
Ina jin ki.
Gaskiya ni bana jin daɗin yadda kake tafiya kana bari ni a garin nan.
Shine na ce ko za ka iya yi ma 'yan gurin aikin naka magana saboda a samu a dawo da kai nan garin, ko ba haka ba ne? Ya kasance muna kusa. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, sai ka ɗauke ni ka koma da ni can gurin aikin naka. Saboda kwata-kwata wallahi ni bana jin daɗi. Ba ka da wani time ɗina sai weekend. Wani lokaci ma weekend ɗin ma sai dai in ji muryanka ba za ka dawo ba. Gaskiya ni abin na damu.
To na ji ƙorafinki, amma abin da zan gaya miki, abin da kike faɗa fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin sai dai kawai dai ki ƙara haƙuri saboda wasu dalilai gaskiya.
Haba, ya kamata ka fahimci abin da nake nufi mana. Nakan rasa abubuwa da dama a lokacin da kai kuma baka nan. Kawai sai dai mutum ya ta kallon hundu yana kallon sama.
Kin ga Husna, babu wani lokaci madawwami. Komai da kike gani mai wucewa ne. Kawai dai abin da zan ce da ke, ki ƙara haƙuri.
Eh, wallahi haka ne, haka ne fa rayuwa take. Sai ka ga kana ta tunanin abubuwa ba yadda kake tsammanin su ba.
A'a.
Eh.
Wallahi ni fa kaga duk ranar da za ka yi tafiya sai in ji ni tamkar wata marainiya. Gaba ɗaya jikina nake ji nake bani da lafiya wallahi.
To ai mun yi biyu ni da ke, ai duk ɗaya ne. Ni ma duk sanda zan yi tafiya hakan nake ji.
Zan kira
To amma ya zan yi? Kin ga na ajiye mace kamar ki, ai ba zan bar ta da yunwa ba. Dole a je a nemo miki abinci ko?
Ni wallahi ban ki ma fa mu zauna da yin wannan ba gaskiya, in dai zan dinga ganin ka.
A'a fa, Allah ya hana. An ce ci, sha, tufafi duk yana ƙarƙashi na. Dan me zan biya ta taki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya ayyuka?
Ban gane ka ba.
Eh, wannan gidan. Ai ni ne mai gidan, ni makocinka ne. Sai na ga da yake bamu taɓa san ganin juna ba, bamu san juna ba, ya kamata a ce mun san juna.
Allah sarki, ba mu taɓa haɗuwa ba kuma. Eh.
Allah sarki.
Ki je ke.
To, shikenan, Allah ya tsare. Ba yanda na iya. Sai ka dawo.
Shikenan sai na dawo. Aiwa. Kai ne ka tare a nan kenan.
Wallahi ni ne.
Ba mu taɓa haɗuwa ba saboda ba na zama. Weekend nake zuwa. Dan yanzu haka ma da ka gani komawa zan yi.
Allah sarki. Okay, ba anan kake aiki ba?
A'a, ba anan nake aiki.
Allah sarki.
Weekend nake zuwa.
To Allah ya taimaka.
Na gode.
Ba damuwa.
To sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare. Madalla.
Ya dai malam?
Me duka ne?
Abincin ne ma daɗi haka na ga ko motsawa ba ka yi.
Ah, to. Tsoro nake in yi magana a ce na yi santi.
Ta aiko shirin da ke ma shi ma santi ne.
A haba.
Allah kuwa.
To. Wato shirin mahalawa ce ta santi.
Aha.
To tunda idan na yi magana ban tsira ba, haka in na shiru ban tsira ba. Bari kawai in magana. Ya kamata zuwa gobe. Ki shirya tunda kin ga mu sabon dawa ne a unguwar nan.
Ki shiga dukkanin gidajen maƙota. Ki gaya musu cewa ke ce kuka tare a nan, kin ga za ku gaisa saboda ba a fasa ko da wani abu ya taso, at least dai an san juna ko?
To yallaɓai.
Ai in ka rasa matar da ta iya girki, wallahi ka asara.
Mhm. Ba sai mutum ya shiga ya girka mana ba?
Za ku ci.
Sannu.
Yawwa.
Bismillah Allah. Arwa.
To, na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Bismillah. Sannan ki fa.
Yawwa, ya gajiya? Ya aiki?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Sannu.
Allah sarki. Sai dai ban gane ki ba fa. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa. Ki gane ni ba dama. Mu ne maƙwabtanku da muka yi fakin kwanan nan, block na kusa da ku.
Oh, na gane. Eh, ina ga mijinki ne suka gaisa da mijina jiya dan na ji yana dan masa kwatance yana cewa ko su suka tare ina gani.
Kwarai da gaske haka yanzu ma shi ya ce na shigo mu zo mu gaisa da maƙwabta. Tunda yanzu kan an riga an zama ɗaya a san juna.
Eh, gaskiya ne. Haka ne. Allah sarki.
Eh.
To ya sunanki?
Sunana Nafsu.
Allah sarki Nafsu. To ni sunana Husna.
Allah sarki, to Husna.
Insha Allahu ni ma zan shigo saboda mu saba sosai.
To ba damuwa.
Saboda duk mu tare mu saba ko?
Eh, haka ne.
Na gode sosai.
To ba damuwa.
Sai dai abinci bai ƙarasa ba. Ko za ki ɗan jira?
A'a, kar ki damu. Tunda yanzu kan an zama ɗaya, wata rana na ci.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
To na gode sosai.
To ba damuwa.
Allah saka da alkhairi.
Sai na ganki.
To ba damuwa.
Yawwa.
Aha.